Alhamdulillah, muƙaddimar tafsirin Jawful Fara zama na 34 kenan kuka saurara, wanda a wannan shekara ta 2018 shine zama na 10 daga bakin Ashek daga Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafi war Raqim, kuma shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna Amirul Waizina wa Zulwara Darataini, wanda yake gabatar da shi a farfajiyar masallacin Jami'a Amirul Jaishi da ke unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. An yi wannan zama ne yau ranar Laraba 23 ga watan 5 shekara ta 2018. Najjarin Layi Recording Center muka yi ƙoƙarin sara ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme ma unguwar Tudun Yola Jetpo Daurawa Furnitures, ko ya neme ma bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata, inda an buɗe ƙyauren ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. Ma da zama na gaba.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على النبي الكريم وآله الكرام ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إذا نظرنا بعين الاعتبار إلى ما تقدم من تضارب الروايات في شأن جمع القرآن، idan muka duba da idan la'akari zuwa abin da ya gabata na warwarar riwayoyi ga junansu cikin sha'anin tattara Alƙur'ani, wa ma tala zalika min riwayatin nasati ala fuqdani ba'd suwar, da abin da ya biyo bayan waɗannan riwayoyi na daga wasu riwayoyin da suke nuna rasa wasu surori na Alƙur'ani, wa fuqdanu ba'd al-ayati, ko wasu daga ayoyi na Alƙur'ani, wa anna ba'd as-suwar al-ka'ina fil Qur'ani laysat minhu, kuma wasu riwayoyin da suke nuna wasu ayoyi da suke Alƙur'ani cewa ba Alƙur'ani ba ne, kuma wasu surori ba surori ne na Alƙur'ani ba, an shigar da su ne ciki. Qad yad'una al-amru ila at-ta'ammuqi akthar talaban lil makhlas min hadhihi al-bu'ra. Wannan mawdu'i zai so a buɗa shi a daɗa zurfafawa domin nemo mafita daga wannan gwalalu, lilqufi ala barril aman, don tsayawa akan gaɓar aminci, ba'idan an mahabbi shukuki wa zawba'atihi allati min sha'ani hajji tisasu qawa'imil aqida wa da'imil ikhlas an asasi juzuriha. Nesa ga matasan nan ta guguwar shakku da ainihin igiyoyin ruwanta waɗanda za su iya tumɓuke dirakun aƙida da ginshiƙan imani, wanda wannan zai rasar da ikhlasi a cikin aiki daga tushe. Idza lam yaqum amamaha dalilun kafin lil hailulati bainaha wa baina ma tuharrikuhu min al-isarat, muddin ba a kafa hujjoji waɗanda suke ƙarfafa da za su iya shiga tsakanin duk wani abu da zai iya faruwa na shakka ko kokwanto da zai iya taɓa imani. Wannan shine hikimar irin waɗannan mas'aloli, a tabbata cewa an samar musu mafita. Abin da ya sa ne wannan shimfiɗar yau, a ci gaba da nake da bincike a cikin littafin usulul tafsir, sai na fahimci wani abu. Mafi yawa daga malamai sun zaɓi abin da ake cewa kunnen uwar shegu, sai su kawo mas'ala wanda kuma a haƙiƙa idan ba za a tsaya a warware ta ƙarshen har ƙarshen ta ba, to gwamma ka a kawo ta. To irin wannan na ganta da yawa, su kawo matsalar kuma Allahu alamu Tunaninsu nake canja ko gazawa ce gaba ga warware ta, sai a batta ba tare da an yi mata irin abin da ya kamata na tukararta da tsayi da ita kyam da ƙarfafan dalilai da za su taimaka wa imani gun girkuwa da tabbata. Fa anta yi ma taqra'u kalamar Zarkashi fil Burhan. Misali, idan ka duba al-Burhan na Zarkashi, juz'i na 1, shafi na 233, ko Itiqan na Suyudi wanda yake cirowa shi kuma daga Zarkashi ɗin, juz'i na 1, shafi 92, wa yutabi'u mazzarqani fi zalika fi Manahilil Irfan, da Zarqani da ya biyo su a baya, ma'ana yana aje kafa inda suka cire, cikin juz'i na 1, shafi 225, min annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad ittakhadha kuttaban yudawwinuna ma yasduru anhu min kulli ma yuha bihi ilayhi. Ina ba da kulasar bahasin, za ka ga sun haɗu kan maraji'u na sira da maraji'u na malaman hadisi kan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a tsarin talaki da ada'i na wahayi ya yi amfani da sakatarori ne masu rubuta masa wahayi da zarar saukar wahayi, min amsalil khulafa'il arba'a. Cikinsu a waɗannan sakatarori akwai halifofi guda huɗu, wa akharina gairihim zadu ala 30 shakhsan, da wasu daban bayan halifofi huɗu, wanda in ka haɗa riwayoyin da mai inganci da rarrauna ka samu sun haura 30 sakatarorin wahayi, ka samu sama da mutum 30 tsakanin sahihiyar riwaya da rarrauna. Wa yarawna fi isbati zalika, ko yarwuna asaran bi asani da sabita, bal wa yahtajjuna ala zalika, suna ruwaito a kowace fikira a asaru ko a hadisu na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da isnadai mafiya yawa tabbatattu, kai suna ma kafa hujja har da ayoyin Alkur'ani kan cewa Annabi alaihi salam ya yi amfani da marubuta kan shafar duk wata aya da Allah ya saukan masa, su ne farkon waɗanda yake nema a ƙayyade ta, a rubuta ta. Har suna kafa hujja da aya ta 2 zuwa ta 3 cikin Suratul Bayyina akan cewa ma hakan tsarin ne daga Allah, umarni ne gare shi. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Daka wahayi kansa yana umarnin ma'aiki da mai da duk wani abu da za a saukar masa a rubuce. Wannan yana nuna mahimmancin da kuma wajabcin rubuta wahayi. Wa yu'abbiruna an hadhihi al-kutubil qayyimati was-sufil mutahhara, suna bayanin me ake nufi da kutubun qayyima da sufin mutahhara. To suna fassara waɗannan ayoyi da hadisin da Hakim ya rawaice shi da isnadi sahihi bisa sharɗin Bukhari da Muslim daga Zaid ibn Sabit annahu qala, Zaid ya ce, kunna inda Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nu'allifu al-Qur'ana min ar-riqa'i. Mun kasance a gun manzo Allah, tsira Allah da aminci su tabbata a gare shi, muna wallafa alƙur'ani, ma'ana muna rubuta shi, muna ƙayyade shi, yana faɗa mana muna rubutawa, minar riƙa'i, daga abubuwan rubutu. Arruqa ana fasara ta ruqa takarda, amma kalmar ruqa Ma'anarta tana da faɗi fiye da takarda. Duk abin da za a yi rubutu kansa ruƙa sunansa, ko takarda ko waninta. Da abubuwan rubutu su ne arriƙa'u, domin shi Zarkashi ya yi bayanin ruƙa, ya ce kalimatun riƙa'i a nan jam'in ruƙa ce, jam'u ruƙa ce. Ruƙa ya ce ibaratun an jildin au raƙin au kagadin au lihfatin au asibin au husatin au katifin au katabatin au adim. Duk wani abu da za a rubutu kansa, fata ce, ƙirgi ne, takarda ce, allon kafaɗa ne, tanka ce, fangali ne, a jemammiyar fata ce, zuwa ƙarshe. Duka waɗannan sunansu me? Ruƙa. In an ce ruƙa ta haɗe su duka. To ya ce fi riƙa yana nufin a waɗannan abubuwan rubutu jinsinsu gaba ɗaya, kamar yadda ya zo cikin itikan, shi ma ya tabbatar da haka, juz'i na 1 shafi na 110. Sannan wa anna ma'ana talifil Qur'an da ya ce nu'alliful Qur'ana minar riqa'i, to ma'ana wannan talif ɗin huwa tadwinuhu wa tartibuhu wa tartibu suwarihi wa ayatihi wifqa isharatin nabi sallallahu alaihi wasallama wa tawqifihi. Ma'anar nu'alliful Qur'ana shine rubuta shi, tsara shi, jera surorinsa da ayoyinsa daidai da isharar manzan Allah da nuninsa. Shi yake faɗa ya ce ga mahallin wannan sura tana bin wannan, wannan tana gaba da wannan, haka ayoyin, wannan tana bin wannan, wata ma za ta sauka a ce a buɗe tsakanin aya, wata tsohuwar aya ta da sauka a ce a buɗe a cusa wannan a ciki. Shi kuma yana yin wannan da isharar Jibrilu alaihi salam, shi kuma da umarnin Ubangiji. Wastadilluna ala zalika ma akhrajahu al-Bukhari, suna kafa hujja kan ma'anar talif shine tartib da tadwin da riwayar Bukhari da wani Bukhari, hadisin Abdullahi ibn Zubair, shine hadisi na 4530 cikin Aljami'us Sahih. Qala, ya ce qultu li Usman, Ibn Zubair ya ce na ce da Usman, yana nufin Ibn Affan, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan. Wannan aya qad nasakhat al-ayatul ukhra, ay ayat ta biyu bayan ta shafi ta. Falima taktubuha aw lima tad'uha? Me yasa duk sanda zaka rubuta Qur'ani sai ka rubuta ta bayan an shafe ta, ba a aiki da ita? Qala, sai ya ce yabna akhi, ya kai dan dan uwana, la ughayyiru shay'an min makanihi, ban isa ba in canja wani abu daga gunsa. Haka aka saukar da ita, ni ba aiki na ba ne in canja ta ko in ɗauke ta ko in sake mata gu. Suke cewa to wannan yana tabbata tartibin aya a bayan aya, sura a bayan sura, wahayi ne. Don gashi wannan riwaya tana tabbata ka. Har yau suna kafa hujja da riwayar Ahmad ibn Hanbalin, hadisi na 17,918 daga Usman ibn Abil As. Kala ya ce kuntu jalisan inda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama iz shakhasa bi basarihi thumma sawwabahu. Yace ina zaune tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kawai sai ya daga kai sama, ya kafa ido sama. Al-ishkhas, mutum ya kafa ido baya kiftawa, ya sama da idansa baya kifta shi, ya kafe. Sun masawaba sannan ya sauko da idan ƙasa. Tun maƙala sai ya ce atani Jibrilu fa amarani an adha hadhihi al-ayata hadha al-mawdi'a min hadhihi sura. Jibrilu ne ya zo mun yake bani umarnin a canja wa wannan aya guri Daga wannan sura ita ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Yace to ita ce aka ce mun a canja mata gu. Wannan daga idan da yayi wahayi ne akan canjawa aya gu daga inda take zuwa wani gun a surar, aka ɗauko ta daga wani gu aka mai da ita wani gu. Suka ce wannan yake nuna shi kansa lamarin tsara ayoyin mas'uliya ce da Allah bai batta a hannun ko da shi annabi ba balle sahabbai. Suna raddi ga malaman da suke ganin cewa rattaba ayoyi, rattaba surori aikin sahabbai ne. Shi ma shi Abdullahi kun ga ayyana akastar su da faɗin sa kullu hatu jima bit tawqifi, shine ma'anar wannan baiti da muke sharhanta. To saboda haka wannan sai suka mai da cikin hujjojin da suke tabbatar da tauqifi a cikin tartibi. Sannan daga hujjojin da suke tabbata tauqifi a tartibi na ayoyi da hadisai, akwai hadisin Bukhari cikin kitabut tafsir na 2831, 4593, da Muslim hadisi na 141 da na 1898, da Ahmadu dan Hanbali cikin mujalladi na 30 shafi 434 hadisi na 18485 daga Abu Ishaq as-Subai'i annahu sami al-Bara'a, ya ji Bara ibn Azib ya qulu fi hadhihi al-aya, yana faɗa a cikin wannan aya da Allah yake cewa la yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina wal mujahiduna fi sabilillah. Qala ya ce fa amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Zaidan fakatabaha. Manzo Allah ya umarci Zaid ibn Sabit ya rubuta ta. Qala ya ce fashaka ilayhi ibn Ummi Maktum dararatahu. Abdullah bin Ummi Maktum sai ya ji labarin saukar wannan aya, la yastawi alqa'iduna min al-mu'minina wal mujahiduna fi sabilillah. Sai ya garzayo gun manzon Allah, ya zo ya masa ƙarar larurarsa cewa ni makaho ne, gashi yau an kuma bambanta masu fita jihadi da wanda ba za su iya fita ba, ni kuma gani ba zan iya fita jihadi ba saboda larurar rashin gani. Fa nazalat, sai Allah ya saukar da gairu ulid darar. Jibril ya sauko taki ya kawo ta. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan shi kuma Zaid ibn Sabit ya tafi mai rubutun wahayi. Annabi sai ya ce ituni bil katifi waddawati, ko ko ituni bil lawhi waddawati, shakku mai riwaya. Sai manzo Allah ce ku kawo min karfata allan kafada, ko kuma ya ce ku kawo min allo da tawada. A riwayar Ahmadu raƙami na 18678 ya ƙara lafazin ud'uli zaidan yaji'u, sannan bil katifi waddawati ko kuma bil lauhi waddawati. Sai aka yi hazfin ɓangare na farko aka isu da ɓangare na biyu. Ba shi ne zai rubutu ba sallallahu alaihi wasallama, sakataren sai ce a kira ya taho da abun rubutu don ya san cewa an kuma samun wani wahayi ya sauka. Faƙala lahu Zaidu, ya zo da tawada da takarda ko da allo ko kuwa allon kafaɗa. Sai annabi ce masa uktub, rubuta, la yastawi alqa'iduna min almu'minina wal mujahiduna fi sabilillah ghayru ulil darari. To sata a nan, rubuta ta a nan tsakanin aya, a cikin aya cusa ta. Kun ga ita ta zo daga baya ne. To abin da ban samu ba, me muddar saukarta daga waccan ta farko, amma dai hali yana nuna ba a daɗe ba. Bayan saukartar nan ba a daɗe ba, sai dai nisan muddar ce ba a samu ishara gare ta a riwaya ba. Qala al-Bara'u, marwacin hadisi shine Bara'u ibn Azib, ce fa nazalat qabla an yabraha ghayr ulid darari. To Wannan riwayar ce mai cewa kafin ya bar gun, wato ba tana nufin saukar farko ba ne, tana nufin shi zuwan Abdullahi ibn Ummi Maktum da ya zo yi ƙara, to kan ya tafi sai Allah ya warware matsalar da saukar da wahayi da cewa shi ma ya shiga ciki, yana cikin waɗanda aka faddala su daidai da mujahidai, da kuma shi da duk mai larura irin tasa. Duk wanda larura ce ta hana shi fita jihadi, to yana da falalar waɗanda suka fita. To kan yabaggun Allah ya saukar da wannan. Qabla an yabraha, qabla nazala qabr an yabraha. Wa fi lafzin, a wani lafazi shine hadisi na 21664, Zaidu ya ce fa'al haqtuha, sai na rubuta wannan aya wato gairu ulil dar, fa wallahi laka'anni anzuru ila mulhaqiha inda sad'in kana fil katifi. Yace kamar yau aka yi rubutun, ina kallon inda na tsafa ta gurin ya tsage, akan tsagan na rubuta ta. Yace har yanzu ina tina wannan tsagar da na rubuta gairu ulil darar kanta a gaban manzon Allah. Yana wannan magana fa sannan ana magana tattara alqur'ani. Tattara qur'anin nan a marhalarsa ta ɗaya zamanin Sayyidina Abubakar, marhalarsa ta biyu zamanin Sayyidina Usman, duk da magana za ta zo akan wannan. Bal wata ji Badar riwayatu tasribu anna rasulullah, to nan na koro tauqifin can da yake faɗa da mas'alolin da suke ƙarƙashin tauqifi jama'a. Daga ciki akan samu wasu riwayoyi waɗanda suke sarraha cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lam yatruk alqur'ana illa huwa majmu'un bayna daffatayn maktuban. Bai bar duniya ba face alqur'ani yana rubuce baina daffataini, tsakanin bangwaye biyu ko alluna biyu, ma'ana dai rubuce gu ɗaya jumla guda. Daga cikin wanda suka ruwaito wannan magana wadda za ta zama mahallin iskali kuma tana buƙatar dole a yi mudarasar ta saboda a daidaita nassi da nassi. Jiya mun karanta ko shekaran jiya ko tun ma kafin shekaran jiya muke karantawa cewa alƙur'ani a rarraba yake a tsakanin takardu da alluna da tankanni da kirazan mazaje. Kuma sai gashi yau muna karo da riwaya a Bukhari muka karanta waccan shekaran jiya ko shekaran jiya waccan, kuma yau gashi muna karanta a cikin Bukhari annabi bai bar duniya face Qur'ani yana rubuce a tsakanin bangwaye biyu. Hadisi na 519 cikin Sahih Bukhari, Kitabul Fadail, babu Kitabul Fadail Qur'ani, babu man qala lam yatruki an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam illa ma baina daffatayn. Sunan ma babun kenan da Bukhari ya mai, babu man qala lam yatruki an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam illa ma baina daffatayn. Babin abin da ya zo daga riwayar masu cewa annabi bai wafati ya ba komai ba sai abin nan da yake tsakanin bangwaye biyu. Annabi bai bar komai ba sai abin da yake tsakanin bangwaye biyu, ma'ana bai bar wani abu rubutacce ba bayan ƙur'ani. Me ma'anar wannan sunan babin? Al-Imam al-Bukhari nan yana magana ne akan masu da'awar annabi ya bar wasiya rubutacciya ga Ahlul Bait cewa ga wanda zai zama khalifansa bayansa. To shine aka samu yawaitar riwayoyi da suke nuna ko kaɗan annabi bai haka ba, annabi bai bar wata wasiya ba rubutacciya da cewa ga khalifansa. To ishara ga haka yake ce annabi bai bar komai a rubuce ba sai alƙur'ani tsakanin bangwaye biyu. Ta kun ga kuma wata mushkila ta taso a nan. Ahmad dan Hanbali ya ruwaito hadisin nan, annabi bai bar komai sai ƙur'ani cikin bangwaye biyu. Hadisi na 1909 a juz'i na 3 shafi na 391 cikin Musnad. Shi ma Bayhaqi ya biyo su gurwaitar hadisin. Annabi bai bar komai ba sai wato alqur'ani tsakanin bangwaye biyu. Yana cikin Shu'abu hadisi na 172. Ga yadda suka rawaito shi daga Abdul Aziz ibn Rufai qala, ya ce dakhaltu ana wa Shaddad ibn Ma'qil ala ibn Abbas fa qala, ya ce da ni da Shaddad ibn Ma'qil mun shiga gurin Abdullah ibn Abbas, sai ya ce mana, fa qala lahu Shaddad ibn Ma'qil, sai Shaddad dan Ma'qil ya tambayi Abdullah ibn Abbas, a tarakan Nabi sallallahu alaihi wasallam min shay'in, shin manzo Allah ya bar wani abu rubutacce? Yana ishara ga wannan batun wasiya. Kala ya ce ma taraka illa ma baina daffataini, annabi bai bar komai ba sai abin da yake rubuta tsakanin bangwaye biyu, shi kadai annabi ya bari. Kala sai Rufai ibn Rufai Abdul Aziz kenan ya ce wa dakhalna ala Muhammad ibn al-Hanafiya, muka fita daga gurin Abdullahi ibn Abbas sai muka zarce gurin Muhammad ibn al-Hanafiya dan Sayyidi Ali. Fa sa'alnahu, shi ma muka tambaye shi, shin annabi ya bar wani abu rubutacce? Fa qala, ya ce ma taraka illa ma baina daffataini, annabi bai bar komai ba sai abin nan da ke tsakanin bangwaye biyu, yana nufin alƙur'ani. To jama'a, badahiyan faqad asara hadha hadisu ta'ajjubi. A baraɗi wannan hadisi ya motsa mamaki na, ya ɗimautar da ni ganin wannan riwaya. Kuma abin mamaki ba ma nisa ne da su balle a ce bidafi'il bu'udi ya zama na shi al-Imam al-Bukhari aballahu anna wa anhu ya manci waccan riwayar ya kawo kuma wannan ana a littafi ɗaya ne, wannan ababi na 3, wannan ababi na 16 aka samu wannan karo, wanda yasa nake ce muku dole mu yi doguwar shimfiɗa saboda al'amuran da za mu fito da su a gunnan da yawa. وذلك أن البخاري قد أسلف في الباب الباب نأكو ده hannunsa ya rubuta Kitabul Fadail hadisi na 1986 anna alqur'ana lam yakun qad qad jumi'a, ba a taɓa haɗa alqur'ani ba a zamanin manzo Allah guda, hatta wa qama al-qurra'i fi malhamatil yamama, har bayan wafati abin da ya faru a dagar Yamama ya faru cikin makaranta. Wa zakara hunaka anna Umar ibn al-Khattab inda ma talaba min Abi Bakr an ya'mura bi jam'il Qur'an. Kuma abun nan ba a manta ba jama'a, mun karanta yadda ya kaito labarin nan daki daki, mun karanta cewa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya tafi gun Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu ya nemi a tara Qur'ani. Haka ne, ya nemi a tara Qur'ani dan me? Qur'ani yana watsi a rarrabe. Fa aba alaihi zalika wa qala, sayyidina Abubakar yaki ya ce masa kaifa af'alu shay'an lam yaf'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zan aikata abu da annabi bai aikata ba. Haka muka karanta ko? Amsa sayyidina Abubakar kenan, jazakallahu khairan ga Sayyidina Umar. Kun ga yayi ne ya tabbatarwa bitahqiq babu Qur'ani haɗi, har yana inkarin aikin da annabi bai ba. Waye rubuta wannan? Bukhari, hadisi na 1986. Wa zallara yuraji'u Umar, Umar yayi tanaci ya ci kuma na zan abin da annabi bai ba. Haka ya rubuta, wa zalla yuraji'u, ya dinga masa kome, yau yayi magana gobe ya jibi, ya hatta shara Allah sadarahu lidhalik, har Allah ya buɗe ƙirjin Sayyidina Abubakar ya karɓi wannan shawara bayan kitimulli. Hujjarsa shine annabi bai ba. Summa zakara Anna Babakar inda ma ja amrahu, mun ba an ba manta ba, mun karanta yadda hikayar nan ta ci gaba. Yayin da Sayyidina Abubakar ya gamsu, an kuma haɗuwa da wata matsala ta gaba, shine Zaidu dan Sabit, shi ma da aka nemi ya shugabanci tara alƙur'anin bijirewa yi. Yadda Sayyidina Abubakar ya ce fatatabba'i alqur'ana fajma'ahu, bibi qur'ani ka tattara shi. Yau da yana tsakanin daffata ne, to wani biye biye za a tsayi ga wanda annabi hada da kansa. Kamun ma a zo ga maganar Sayyidina Abubakar cewa ya zan abin da annabi bai ba, gashi a haɗe. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya sani, Muhammad bin Hanafiya ya sani, amma Abubakar bin Siddiq bai sani ba, Umar bin Faruq bai sani ba, Zaid bin Sabit bai sani ba, amma Abbasu da annabi ya rasu yana da shekara 9, shi ya san cewa annabi ya bi Qur'ani bai da daffata ne. Ibn Hanafiya da ba a haife shi ba san da annabi ya bar duniya, ya san cewa annabi ya bi Qur'ani bai da daffata ne. Kuma duk wannan Allah ya kautar da Imam Bukhari ya rubuta a haka, ya rubuta wannan a can, ya rubuta wannan a nan. Jazakallahu khairan. A ji da kyau. Kuma kan ku manta ya ce fa wallahi laqad kallafuni law kallafuni naqala jabalin min aljibali ma kana asqala alayya mimma amarani bi min jam'il qur'an. An karanta wannan? Yace wallahi da sun sani jin tattago dutse daga duwar watsu ya fi mun sauƙi daga wannan aikin da suka sani, saboda yana ga za a yi wani abu da annabi bai ba, bai ci ai ba, bai san hukuncin yin hakan ba. Wannan duk fashi ya rubuta da hannunsa haka ɗin. Summa aba zaidun ala Abi Bakr, shi ma nan aka ya burtse, ya ce kaifa taf'alu da shi allam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta ya za ku yi wani abu da annabi bai ba? Mun karanta wannan. Wa akhira niqta na zaidun fashara abin, shi ma aka yi tabbiyinsa, aka yi tarrashin sa, ma zala yuraji'uhu. A ƙarshe ya gamsu, ya shiga aiki, ya ce fatatabba'atul qur'ana ajma'uhu min al-usubi wal likhafi wa sudurir rijal. Nan na fara aikin bibbin inda alqur'ani yake a zamanin manzo Allah, shine tankanni da fangalanni da kiraga da kirazan mazaji. A nan annabi ya bar qur'ani. To kuma ga nan ana cewa an bar shi baina daffatai, har ma gun rawi biyu, an shiga gidan wannan ya tabbatar, an shiga gidan wancan ya tabbatar, an bar shi baina daffatai. Cika ta Allah ce. Haka za sarraha huna fatatabba'atu hatta wajadtu akhir surati tauba ma abi Khuzaimah al-Ansari. Yace na sami ƙarshen surati tauba gun Abu Khuzaima, lam ajida ma ahadin gairihi, ban sami ta gun wani in ban da shi kadai. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, zuwa ƙarshen suratu bara'a, wanda shine ƙarshen aya. Hatta khatimata bara'a fa kanat suhuf inda Abubakar, aka tattara wannan takardu suka zama gun Abubakar hatta tawaffahu Allah, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Summa inda Umar hayatahu, suka koma gun Umaru iya tsawon rayuwarsa. Summa inda Hafsata binti Umar radiyallahu anhum, sannan suka koma gurin Hafsa uwar mu'minai yar Umar, Allah ya da su. Shine ƙarshen hadisi. A haka za su rahauna afallahu anna wa anhu. Wannan shine abin da ya rubuta babi na uku cikin kitabun Fadail Qur'an 4986. Gashi kuma ya zo babi na 16 cikin kitabu Fadail Qur'an hadisi na 5019, ya kuma ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad taraka al-Qur'ana majmu'an baina daffatayn. Annabi yayi wafati ya ba Qur'ani tattari tsakanin bangwaye biyu. Jama'a, da na ga wannan sai na ce to bari akwai inda zan fara tuntuɓa. Sai na garzaya gun Alhafiz in ga kuma yau ya za a yi, ga wata kuma me za ka ce Alhafiz? Na duba sai gashi a juzu'i na 8 shafi na 760 ya zo kan magana. Sai ya ce ƙauluhu Faɗin Bukhari, babu man ƙala. Wannan jin turare ne a jikin wannan, mun san mai mura da turare ba a shiri. Faɗinsa sallallahu alaihi wasallam, faɗin Bukhari, man ƙala lam yatruk annabi sallallahu alaihi wasallama illa ma baina daffatayn, annabi bai bar komai ba sai abin da ke tsakanin bangwaye biyu, ai ma fi suhufi, yana nufin abin da yake cikin takaddu. Walaysa al-muradu annahu taraka al-qur'ana majmu'an baina daffatayn, ba manufar Bukhari ba ne cewa annabi ya bar qur'ani rubuce tsakanin bangwaye biyu, li'anna zalika yukhalifu ma taqaddama min jami'i Abi Bakr wa Uthman, domin idan ya zama haka yake nufi to sai zama ya saba da abin da ya gabata na bayanin da ya cewa Abubakar shi tattara Qur'ani sannan Usman bayansa. Wa hadhihi tarjamatu lirraddi ala man za'ama anna kaseeran min al-Qur'ani zahaba li zahabi hamalatihi. Wannan babin da yayi ma'anar yinsa shine bayan magana kan Qur'ani an bar shi rubuce ba ne, a'a yana son yayi raddi ne ga waɗanda suka tafi akan cewa Alƙur'ani ya sirari da mutuwar mahaddata, ba jumlar sani a yanzu hannunmu ba, akwai abubuwan da suka salwanta. Wa huwa shay'un iftalaqahu ar-rawafidu litashihi da'awahum anna at-tansis ala imamati Ali wa istiqaqi al-khilafata. Aji da kyau, wastiqaqihi al-khilafata inda mutum nabi sallallahu alaihi wasallam kana sabitan fil qur'ani wa anna sahabata katamu. Yace shi wannan da'awar ta cewa a rabu mafi yawan alqur'ani ya salwanta, ya ce kirkira ne na 'yan shi'a domin su inganta da'awarsu ta cewa annabi yayi nassi kan cewa Ali shi ne khalifa bayansa, kuma suna son su tabbatar da cewa wannan magana ta khilafar Ali tana cikin Ƙur'ani, don haka ta an ɓatar da ita da ɓatar waɗannan mahaddata, ba a shigar da ita ba a rubutun da aka yi, an ɓatar da ita a nan. To shi ne Bukhari yake musu raddi da wannan babi. Wahiya wannan da ta cewa annabi ya bar nassi akan halifa bayansa da'awan batila li'annahum lam yaktumu, da'awa ce batatta, domin su sahabbai ba su ɓoye misalin anta minni bi manzilati Haruna min Musa ba, ba su ɓoye wannan hadisi ba. Wa gairiha min az-zawahir allati qad yatamassaku biha man yadda'i imamatahu, da wani waɗannan hadisi ire-irensa daga hadisan da masu da'awar khilafar Imamu na Ali bin Abi Talib suke riko da su wajen kafa hujjar cewa shine khalifa, kama lam yaktumu ma yu'arif zalika yukhassisu umumahu aw yuqayyidu mutlaqahu, kamar da ba su ɓoye ɗaya gefen riwayoyin da suke taksisin wannan umumi na lafazin bi manzilati Haruna min Musa anta minni, ko kuwa suke mu'arada ma da shi, ko kuma suke ƙayyade mutlaƙinsa, sun ruwaito waɗannan. Wannan na karanta muku lafazin wa Ibn Hajar al-Asqalani. Wa qad talaqafa al-musannifu fil istidlali ala ar-rafida bima akhrajahu an ahadi a'immati. Yace al-muallif yana nufin Bukhari, al-musannif marubucin wannan littafi taladafa ya nuna gwaninta wajen iya kafa hujja kan 'yan shi'a ta kan ruwaitar abin da ɗaya daga limamansu allazina yadda'una imamatahu, wanda suka yadda da imamarsa shine Muhammad ibn Hanafiya, gashi yana ƙaryata su. Sannan kuma ɗan baffan Ali Shine Ibn Abbas. Falau kana hunaka shay'un ma ya ta'allaqu bi abi, da gaske ne akwai wata wasiya da annabi kan baban Muhammad ibn al-Hanafiya shine Imam Ali, lakana huwa a haqqan nas bil illahi alaihi, da Muhammad ibn al-Hanafiya zai fi kowa cancanta ya san ni annabi faɗa kan babansa. Sai gashi yana faɗa ba wani abu su da suka san annabi ya faɗa akan mahaifinsu. Haka shi ma Ibn Abbas wanda ɗan baffansa ne kuma mai lazimtarsa mai iddila'i kan al'amuransa, shi ma ya ce ba wani abu da aka bari. To gwaninta da Bukhari yake nan ana. To ya jama'a, kuna ganin irin abin da yake jawo dole a dinga sato kasa katsi da ni. Gaskiyar Allah bana addinin gado. In so samu ne duk abin da na gada in tarar shi ne daidai. Wannan raina ya fi son haka. Sai dai kuma Allah ya mun suturar ko da gaskiya ta saba da abin da nake kai, bana jin nauyin barin abin da nake kai na bita. Wannan magana sai dai mu nema wa Ibn Hajar gafara kanta. A matsayinsa na malami, wannan abu da yi ko kaɗan bai dace ba. Akwai ma'akaji da yawa cikin wannan magana tasa, amma tun da ba wannan ne mahallin shahidi ba, mu nuna su mu huce. Na ɗaya, a faɗinsa laisa al-muradu annahu taraka al-qur'ana majmu'an bayna daffatayn la'anna zalika yukhalifu ma taqaddama min jami' Abi Bakr wa Usman. Ba manufar Bukhari ba ne cewa annabi ya bar Qur'ani tsakanin bangwaye biyu, domin wannan ta saba abin da ya gabata na cewa Abubakar da Usman ne suka tattara Qur'ani. To ita wannan jumlar ta Ibn Hajar tana lazumta masa an yazkura ma huwa muradul Bukhari bi qawlihi haza, tunda dai lafazinsa shi haka ya ce. Babin da yake tabbatar da cewa annabi bai bar komai ba sai abin da ke tsakanin daffatayn, bangwaye biyu. Sai ka ce ba haka yake nufi ba. To mu dai zahirin lafazin haka muka ji lahirin ya ce. Ka faɗi wasu abubuwa na cewa na so ya rushe magana hilafa, to amma dai wannan kalmar dai baka faɗi ma'anarta ba ita. Duk wanda ya san larabci ko da ɗan koyo zai fahimci maganan nan abin da take cewa annabi ya bar ƙur'ani rubuce, bai bar wasiya ba, amma ya bar ƙur'ani kuma tsakanin bangwaye biyu. To sai ka faɗa, shin maganan nan ta inganta bin Hanafiya ya faɗa? To dole a nemo ma'anarta, tun daga ta dai haka ta ce ita ta saba da abin da ya wuce, amma dai haka ta ce, sai kai bayanin yadda za a haɗa su. Shin ta inganta bin Abbas ya faɗa? To a nemo mata ma'ana, ba a Musa ta da gangan ga ta kowa yana ji yana gani ba. A'a, ba ta inganta ba, ba su faɗa ba. To shi kuma a sharɗinsa bai halarci ya ruwace ta ba, don me ya rubuta ta cikin sahihinsa? Sawa'un rashin ingantar a su ne ko a masu ruwaita gunsu, su suka ƙirƙire ta suka faɗa, ko wanda suka ce sun faɗa ne suka ƙirƙire ta, ko a wani hali ta zama mai ƙarya, ya zama wajibi a yi mai a jifa da ita, ya zama haramun a yi mai a ruwaice ta. Sai ka fara karɓar kan ɗayan biyun nan duka. In ta inganta to ma'anarta ta saba da waccan, sai a nemi wacce ce gaskiya. Bai bashi ba a rubuce ko ya bashi a rubuce, dole ka daidaita. In kuma kana nufin a'a kawai kawo ta ya san ƙarya ce kawo, to ya rushe kenan. Ashe abin shaidar da ake bashi ba gaskiya bace. Cewa dai ya sa sharɗin siha, sai abin da ya tabbata ya faru yake rubutawa, ashe ba gaskiya bace, yana rubuta ƙarya don ya tabbatar da wani san rai. Shine abin da ɗayan biyu ne, ko ta zama gaskiya to dole a daidaita ta da wancan nan sun saba. In ba za su daidaitu ba a san wacce ce tabbas.
Waccan ta farko ta ce Abubakar da Usman ne suka haɗa, ko wannan ta biyu take cewa Annabi da kansa ne ya haɗa. Ɗayansu dole ta danna ɗaya in ba za su haɗu ba. In kuma ta zama ƙarya ce, to bai halatta ya rubuta ta ba. Ko duba hanyar da ya bi. Irin ba abin da nake ganin kenan ake rigima da ni. Nina ganin ba yadda za a yi na yi imanin na shiga kabari za a tashe ni in tafi kan waɗannan abubuwa. In ga ƙarya ga ta ƙarara. An gine ta, an maida ita addini, kuma in ɗora mutane kai. In zo kawai in an ringe za a tafi. In ce Buhari ma ya ruwaito. Don kawai ana ganin cewa wannan karya wata runduna ce, a yaƙe ta da hujja ta gaskiya. Ma cewa a dinga rubuta irin waɗannan maganganu a matsayin hujja da mutane za su yi addini da ita, wannan kuskure ne ba ɗan ƙanƙani ba, kai haramun ne. Kun ji na ɗaya? Ma'afazi na biyu, yujibu alai an yazkura wajhal jam'i baina kalam al-Bukhari hadha lam yatruk an-nabiy illa ma baina daffatayn wa baina qawli Abi Bakr kayfa af'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa misluhu Zaid ibn Sabit. Sai ya hada mana tsakanin cewa tarakahu baina daffatayn da Ibn al-Hanafi ya faɗa, tarakahu baina daffatayn da Ibn Abbas ya faɗa, da cewa shay'un lam yaf'alhu Rasulullah da Abubakar ya faɗa, shay'un lam yaf'alhu Rasulullah da Ibn Sabit ya faɗa. Dole a haɗa wannan cikin biyu, ɗayan su yi ƙarya. Ba za ta yi su zama gaskiya suka faɗa ba. Cewa Annabi ya bar Ƙur'ani bai na daffatai a Annabi bai bar shi ba, zai zama duk gaskiya ne? Dole ɗaya zai zama ya faɗi ba gaskiya ba. To sai ya faɗa mana a cikin biyun nan waye ya faɗi ƙarya, ko Sayyidina Abubakar da Sayyidina Zaid ibn Sabit, ko Sayyidina Ibn Hanafiya da Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Wannan biyu suna cewa ya bar shi bai na daffatain, wannan biyu suna cewa bai ba, kuma duk a Bukhari, kuma a kitab ɗaya, kuma a duba a gani. Daga abin da bai mun daɗi ba, cewa an rafi zattu yadda una imamatu Muhammad bin Hanafiya, ya kafa musu hujja da maganar wanda suke da'awar imamarsa. Duk a iya abin da na duba wani taɓa ganin inda shi a suka ce Muhammad bin Hanafiya na cikin a'imma ba. A dinga adalci. Kowa san lissafin a'imman nan nasu 12, ba su taɓa sa shi a cikin kamar sa bai dace haka ba. To shi kenan, wannan kenan, wanda yana cikin irin muhimman abubuwan da nake cewa da ku dole mu tafi a hankali, domin ba a mutuwa a dawo. Lina udina ma nanu bisadadi fil kalami min jam'il Qur'an. Mu dawo mas'alar hada Qur'ani da marhalolin hada Qur'ani, tauqif wajen hada suwar da ayatul alqur'ani. Ma ga cewa jima'ul aqwal mutaqaddima, jumlan maganganun da suka gabata, tanussu sarahatan ala kaunil Qur'ani maktuban bi ajma'ihi. In mun har haɗe su sai mu ga suna ƙarfafar cewa Qur'anin nan yana rubuce baki ɗaya a rubuce, lakin nau kana mufarraqan bainan nas, sai dai baya tattari gu ɗaya, amma gaba ɗaya yana rubuce. Babu aya ɗaya ko da gairu ulil darar tana sauka tare da gajartatta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'uli ko i'tuni bidawatin wa lauhi, ko bidawatin wa katifin, gairu ulil darar. Ku duba jumla ga ta nan, jumla har cikin kalma biyu, amma maza Allah ce maza maza a je a zo da Zaid bin Sabit ya zo ya rubuta ta. Me wannan ke nuna? Duk ayar ta sauka take ake rubuta ta, sai dai ba a tara buɗe ba, amma dai dukkan an rubuta. In dai gairu ulil darar, Annabi na garaje da hanzari irin wannan, ayi maza a zo. Ga su kuma ta sauka dan Abdullahi bin Ummi Maktum yana tsaye gun ya ji ta. Annabi bai isu da cewa ku je ku gaya mai, ga ta gajeriya, Babu wani lafsi na shakkun ko tsoron yadda za a iyar da ita. Gairu ule darar, kalma uku ce ta tada jumla. Yace a kira shi, ya to da tawada, ya to da allon kafaɗa, ya to da allon kafaɗa tsagagge wanda ya rubuta la yastawi ciki, ya tsafa ta inda aka ce tsakiyar aya. Yace ina tuna tsagar. Ku kalli wannan jama'a, ihtimamu zalla da qayyadi alqur'ani in ya sauka. Wannan yana nuna mi an rubuta shi jumla. In banda wannan nassi da yanzu muka karanta mufarraqan, in banda nassin nan na Bukhari da Ahmad dan Hanbali da Bayhaqi da wasunsu, dan atta Abu Nu'aym ya kawo cikin Mustakhraj da wasu daga marwaita. Na isu da wannan saboda mahallin ingancin magana, ingancin ta kan isnadi wanda nake ta faɗa muku. Kan min kalamin sahihin sanadan da'ifun matnan bal makzubun. Nawa ne maganar da ake cewa isnadi ya inganta, amma in ka kalli matanin ka san ƙarya ne. Da ɗaya yanzu mun gani. An ruwaito da isnadi da ya haɗa sharuɗan Bukhari, amma ƙarya ne, ƙarya ne. A to haɗa in gaskiya ne. Ai malaman da suke da haushin suna jina ko? Suna jina. Su koma su buɗa, gashi an sauƙaƙe. Karatun tun kwanan zaune da yinin zaune na ba su shi cikin rabin minti za su je su gani su. Ladan Allah ya isa, na ba su sadaka. Kama sarraha bi zalika Zarkashi, Allahumma amin. Al-Burhan na 1 shafi 284 cikin Itiqan na Suyudi. Wal jadir bil mulahaza, abinda ya kamata mu kalla a nan, yakmunu fi ma akhraj Ibn Abi Dawud. To marsalolin ke buƙatar mudarasa a mas'alar tattara Qur'ani. Waɗannan riwayoyi da makaranta kuma a gefen su zaka ga wasu sun yi ban tafin makaho da su. Misalin Ibn Abi Dawud da Sijistani mai Al-Masahif, littafinsa dai akan Alƙur'anai, babu jam'il Qur'ani, ya kawo asani da muta'addida juz'i na 1 shafi 151 zuwa 60. Asqalani a Fathul Bari na 8 shafi 401. Muttaqi a Kanzul Ummal na 2 shafi 362, da Itiqan na Suyudi na 1 shafi na 60, nau'i na 18 cikin Itiqan na Suyudi, bi alfazin mukhtalifa, da lafuza mabambanta. Daga ciki mina annal imama Ali alaihi salam, annal imama Aliyan qala, cewa imamuna Ali ya ce, awwalu man jama'a kitaballahi baina lawhaini Abubakar, farkon wanda ya haɗa littafin Allah tsakanin alluna biyu Abubakar. Daga Laisu ibn Sa'ad annahu qala, shi kuma ya ce, awwalu man jama'a alqur'ana Abubakar wa katabahu Zaid wa kana nasu ya'tuna Zaid ibn Sabit. Farkon wanda ya rubuta alqur'ani, ya tattara Qur'ani Abubakar, wanda ya rubuta alqur'ani Zaidu. Mutane sun kasance suna zuwa wa Zaidu da alqur'ani, ana ta kawo sanda za a rubuta, kowa yana kawo nusa gunsa. Fa kana la yaktubu ayatan illa bi shahadati adalaini. Zaidu baya rubuta aya sai an samu shaida mutum biyu, sai an samu shaida mutum biyu da suka tabbatar da wannan rubutu an yi shi a zamanin manzon Allah ne, kuma annabi ya san da shi, kuma shi ya koyar da wannan ayar a haka, sai da shaida. To sai mutum ya nemo shaidu a sabbai da suka tabbata wannan aya da ya kawo haka take. A illa bi shahadati adalaini, adalai biyu. Wa in akhir surati Bara'a lam tujad illa ma Khuzaimah ibn Sabit.
Ayar ƙarshe cikin suratu Bara'a ba a same ta ba sai gun Zaid ibn Sabit. Fa qala, ce uktubuha fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ja'ala shahadatu bi shahadati rajulaini. Ku rubuta ayatu Bara'a laqad ja'akum, domin Zaid ibn Khuzaimah ibn Sabit annabi ya shaide shi cewa yana matsayin shaidan mutum biyu, shi da haka baya buƙatar shaida in yi magana. Fa kutibat, sai aka rubuta laqad ja'akum. Wa inna Umar ata bi ayatir rajim, sai ga sunan Umar ya kawo ayatul rajim, ash-shaykhu wa shaykhatu in zanaya. Ina shaida? Yace babu. Falam tuktab li'annahu kana wahdahu. Aka ce ba za a rubuta ba dan kai kadai ne, sai ka samu shaidu mutum biyu sun shaidi ka sannan a rubuta. Da haka aka ƙi rubuta ta. Wadda jiya mun karanta, Imam Malik yana cewa ba dan surutun jama'a ba yau da tunda yau shine halifa, ya ce da ya ƙarfi da amfani da ƙarfin kujerarsa ya rubuta. Imam Malik, ban ƙarasa muku hadisin ba, yake cewa aka kashe shi kafin watan Zulhijja ya ƙare. Bi ma'ana da yi tsawon rai lalle ya yunƙur siyasa ta Qur'ani. Sai aka yi zamana a ƙarshen, a cikin watan da aka yi magana aka kashe shi. A fahimci wannan. Walakin naka idza rajata ma akhrajul Buhari, to rigimar shi ne in ka koma riwayar Bukhari cikin babu jami'ul Qur'an, hadisi na 1986, tara anna al-ayata tamma al-usuru alaiha inda shasin wahidin wa tamma qabuluha minhu laysa zalika shasu Huzaimah ibn Sabit. Kaga aya biyu ya kawo, da wadda aka karɓe ta daga Huzaimah ibn Sabit da wadda aka karɓe ta daga Abu Khuzaimah al-Ansari. Abu Khuzaimah al-Ansari daban, Khuzaimah ibn Sabit daban. Kuma a jiya ma maganar laqad ja'akum, jiya muka yi ta ne ko shekaran jiya? Jiya ne laqad ja'akum. To riwayar da nake gaya muku ta Huzaimah ibn Sabit ko Huzaimah ibn Sabit, na yi amfani da muƙarana ne da sunan na Tirmidhi da Musnad na Ahmad ɗan Hanbali da suka rubuta Huzaimatu ɗan Sabitu kan laqad ja'akum. Amma in kun koma Bukhari jama'a, za ku ga Abu Huzaimah al-Ansari ya ce, ba Huzaimatu ibn Sabit ba. To rigimar shine kenan bisa wannan bayani na Bukhari cewa laqad ja'akum gun Abu Huzaima aka karɓe ta, to ta tabbata cikin Alƙur'ani ita ba da shaida ba. Domin waccan magana ta cewa Huzaima ibn Sabit ce wadda ne amfani da ita a jiya, wadda ita Ahmad dan Hanbal ya kawo, ita Tirmidhi ya kawo, to fa ku sani sokakkiya ce gun malamai. Suna cewa abin da Bukhari ya faɗa shine sahihi. Eh, laqad ja'akum gun Abu Huzaima aka karɓe ta. Me aka karɓa gun Huzaima ibn Sabit shine aya ta 23 cikin suratul Ahzab. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, zuwa ƙarshen aya. Iya wannan minhum man qadana wa minhum man yantaziru ma baddalu tabdila, ita ce aka samu gun Huzaimatu ibnu Sabit. Amma laqad ja'akum an same ta gun Abu Huzaima ne. To iskalin shine yanzu kenan ita laqad ja'akum ta shiga cikin Alqur'ani ba da shaida ba. To tunda shi dai shi kadai ne, shi kuma ba wanda annabi ya wanke ce in yaka a karɓa ba ne. Ku ji da kyau. Saboda haka kun ga yanzu wannan wata matsala ce babba. Sun yi ta ƙoƙarin kau da wannan mushkilar, amma na bi ta hankali kal'ada tare da buɗaɗɗen ƙirji na, ni ma na fi son su yi nasara a kaucewa matsalar. To amma sai na ga duk face-facen ne dai da suka samu. Ƙwarai kuwa, a Huzaimatu ibn Sabit wa tamma raddu ayatin wa adam qabula min Umar li kaunihi wahdahu, siyama wa qasara al-Bukhari, musamman in ka koma cikin ita laqad ja'akum Kwa ga Buhari yana faɗa ƙarara cewa Zaid ibn Sabit ya ce wajadtu akhir surati tauba ma Abi Khuzaimah al-Ansari wa lam ajidha ma ahadin gairihi. Gun Abu Khuzaimah na same ta al-Ansari, ban same ta gun wani ɗaya ba in ban da shi, shi kadai aka same ta gunsa aka karɓa aka rubuta. Ba kuma a can suna faɗa sai na Umaru ma a shari'a ba a yadda a karɓi ayar alƙur'ani da gunsa shi kaɗai ba shaida a rubuta ba. Shi ya aka karɓi ta Abu Khuzaima shi kaɗai aka rubuta. Ibn Hajar ya gane matsalar da take ƙarƙashin wannan zance, ya fara kame kame cewa Ibn Sa'ad Ibn Abi Dawud ya kawo ta kan Muhammad ibn Ishaq cewa Sayyidina Umar ya shaidawa Khuzaima ibn Sabit, ya shaidawa Huzaima ibn, ba Huzaima ibn, ya shaida Abu Huzaima, haka ya ce Abu Huzaima, ba Huzaima ibn Sabit, Abu Huzaima al-Ansari daban yake da Huzaima ibn Sabit. To jama'a, akwai mushkila biyu da na samu a ƙarƙashin bibiyar wannan zance. Na ɗaya dai, sai an zo da shaida biyu, shaida biyu ake nema, kuma shaida ɗaya ce ko da ya inganta. Kun ga sharɗin da ma'aiki aji bai cika ba. Na biyu, isnadin za'ifi ne na hikayar shaidar Sayyidina Umar ɗin ga Abu Huzaima. Na uku, Ibn Sa'ad ya ruwaito ita wannan hikayar da isnadi ingantacce da take nuna shaidan nan ba Abu Huzaima Sayyidina Umar yayiwa ba, Huzaima ibn Sabit yayiwa. Suka ɗauke ta da kan Huzaima suka mai da ita kan Abu Huzaima, saboda shi wannan baya buƙatar shaida, sai aka tokar waccan da shaidar da aka yi wa wannan. A kunga ni irin wannan yakan ɓata rai da gaskiya, ba na son in ga ana yau addini irin wannan. A tafi da gaskiya tsirararta, ba dinga banke-banke, ka ba abu ka gaba haka ba ne. Don duk wanda ya bi zai ga abin nan da na faɗa, ce an yi banke-banke, inda wata hanya a fito da ita shi ne zance. Amma dai abin da ya tabbata ta kan riwaya laqad ja'akum, an shigar da ta Qur'ani ba da shaida ba. Abu Khuzaima kadai shi aka sami da gunsa ya shigar da ita ciki. To wannan kuma sai mun zo wajen laqad ja'akum zan faɗaɗa zance kan wannan maudu'in. Amma dai yanzu ina mana bayanin ka'idar tattara Qur'ani da matsalolin da suke cikin sa, wanda ya kamata masu neman ilimi su san su, har ma masu ilimin. Dan da yawa masu ilimin ma yanzu ake haska musu je su duba wasu, amma wasu na san suna bahasi. Mushkila ta biyu ya jama'a, in ka koma cikin almasahi na Ibn al-Anbari al-Hafizul Kabir, ka ga cewa yana faɗa naƙalan cewa Zaid ibn Sabit huwa man ɗalaba min Umar al-qiyam bi jam'il Qur'an. Akwai iddirabi na. To wannan duk da lokaci ya ja, muhimmi ne tauna shi. Cewa wai wane ne ma ya nemi a rubuta Qur'ani? Idan ba yanzu ba da nake son in buɗe mas'alar mu shiga, a baya ina zaton mafi yawan ku kuna ɗaukan kawai Zaidu ya zo yayi wa Sayyidina Umar magana, yayi wa Sayyidina Abubakar magana, an yi wannan muraja'a, an gamsar da Sayyidina Abubakar, da ƙarshe ya gamsar da Zaidu, da kuma an kafa kwamiti sun yi aiki. To rigingimu ne a ƙarƙashin abin da ya kamata mu tauna su, tunda yanzu mun zo ne muna bin mas'alolin sanka-sanka. Akwai rigima ƙarƙashin waye ma ya nemuwa a tattara ƙur'anin, ya aka yi ya aka yi. Don a ƙarshe akwai natija da nake son mu fita da ita, wadda muhimmiya ce da karatuttuka masu yawa ƙarƙashin wannan darasi. In na zubo muku rigingimin, wataƙila za su shakkan ma ba za su warware ba. To amma a to ai dole a jawo, domin Yanzu haka shekarun mutane za su ƙare ilimi yana littafi ba su san shi ba. Me hikimar tara littafan da aka yi? Me jawo malamai suke ta wannan irin kama karya ga nassi? Ba sa bin su ba sun al'amura, wasu sun isu da kawai abin nan mujmalat, ba sa bin tafasil. To ya jama'a, a wannan kwa gani cewa akasi ne, shi zai na Abubakar, shi Zaidu ne ma ya nemi a yi, sai na Abubakar ne ya ƙi. Da isnadi ingantacce yake cewa lamma asar alqatl fi qurra'il qur'ani yawm al-yamama utila minhum yawma idhin 400 rajulin. Can mun karanta 70 ne ko? To wannan riwaya tana cewa mutum 400 mahaddaci 400 aka kashe. Laqiya Zaid ibn Sabit Umar ibn al-Khattab, Zaid dan Sabit ya da Umar dan Khattab, fa qala lahu inna hadha al-qur'ana huwa al-jami'u li dinina. Yace to fa ka sani alqur'anin nan shine matattar addinin nan namu. Fa in zahaba alqur'anu zahaba dinuna, in qur'anin nan ya tafi addini ya tafi. Wa qad azamtu an ajma'a alqur'ana fi kitabi, na yi wata niyya zan ƙoƙarin in hada alqur'ani a gu ɗaya. Fa qala Umar, Umaru ya ce intazir hatta as'ala Ababakar, ka jira ni tukun sai na tambayi khalifa Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu. Fa madha ya ila Abi Bakr fa akhbarahu bil zalika, suka tafi gun sayyidina Abubakar suka bashi labari. Fa qala, ya ce la ta'jal hatta ushawira al muslimin, ya ce kakkai tukun sai na nemi shawarar al'ummar musulmi. Sun makama hadiban, ya ce ai shela, aka taru yawo minbari yayi huɗuba fil nasi cikin mutane, fa akhbarahum bizalika, jama'a ga dalilin tara ku, abin da ya faru ya mama na musibar kashe alarammomi, an kashe Alaramma 400 a yamama. Wata ran alarammomi su kare, ƙur'ani ya balbalce. Ga tunanin Zaidu dan Sabit a wannan riwaya, me ra'ayinku? Qalu asabta, mutane suka ce kai daidai, mana suka goyi baya. Fa amar Abubakar munadiyan fanada fil nas, shike sunna Abubakar ya ce ayi shela, man kana inda shay'un min alqur'ani falyaji bihi, duk wanda yake da wani kwafi na qur'ani ya kawo. Fa qalat Hafsatu, na Nafsa yar Sayyidina Umar uwar mu'mini tace idan tahaytum lazil aya hafizu ala salawati wa salatul wusta fa akhbiruni, in kuka zo sadda aikin ku ya zo kan hafizu ala salawati wa salatul wusta, to ina da ta cewa a gun a taba ni. Ni yanzu ba ni da wata magana sai kun zo hafizu ala salawati ku taba ni. Falamma balaguwa, da suka zo hafizu ala salawati, je ga gaya wa Hafsa, ku je ku ga uwar mu'minin an zo hafizu ala salawati. Qalat ta ce to uktubuwa, ga yadda za ku rubuta ta: hafizu ala salawati was salati alwusta wa hiya salatul asri wa qumu lillahi qanitin. Tace haka za ku rubuta ta, ta gudunmawa kenan. Fa qala laha Umar, aka zo aka ce da kwamiti suka zo suka samu zina Umar, yakka ga abin da ta ce. Ta ce an zo sahafi zuwa ga mata, an gaya mata, ta ce a ƙara wahiya salatul asr. Shikenan sai na Umaru ya sadu da ita, ya ce alaki bi hadhihi bayyina, kina da shaida da zai zaki kawo akan cewa haka annabi ya biya miki ta? Qalan la, ta ce a ni kadai annabi ya biya wa, ba ni da wata shaida. Qala sai ce fa wallahi la yadkhulu fil qur'ani ma tashhadu bihi imra'atun bila iqamati bayyina. Nace to wallahi ki sani ba za mu shigar da wani abu cikin alqur'ani da shaidan mace babu hujja gare ta, bata zo mana da hujjarta akan cewa haka aka yi ba, ki haƙura sai ka kurbuta ku wuce. Haka ban mata wahiyar salatul asr ba a samu. Ita ko sai da ta ba da sanarwa in an zo a jira ta ka auce mu, saboda yaƙinin ta na haka annabi ya biya mata. Ta zo kuma mahaifin ya hana a shiga. Kuma wannan babin za mu buɗe shi mu karanto al'amura masu ya ƙarƙashin tattara ƙur'ani da irin kitimillin da aka ci, yadda mutane suke jin abin sassauƙa ba sassauƙa ba ne. To amma saboda lokaci ya wuce ba laifi mu kwana nan, gobe mu ɗora inda muka tsaya. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Magana ce ko me? Ana sanar da masu kama tashoshi cewa jihar Gombe su ma sun sai fili saboda sa wannan karatu a wata rediyon, a wata tashar. To kamata ya faɗi tasha da lambar tashar da lokaci, in gobe sai ya faɗa. Aminci Rediyo, me channel ɗin? To a san channel ɗin da lokaci muhimmai ne. To muna addu'a ga matar Shu'aibu, Allah ya ba ta lafiya. Muna addu'a ga matar ga Malam Awwalu bisa karuwa da ya samu da ɗan ya koma, Allah ya ji kansa da rahama. Muna addu'a ga mahaifiyar Malam Rabi'u ba lafiya, Allah ya ba ta lafiya. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب.
Ɗinsa jiya da.